A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gida. Insha Allah yau mun zo da sirri mai matuƙar muhimmanci kuma wanda insha Allah zai amfanar da yan uwa kuma zai ba da ma'ana cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan sirri sirri ne nan wanda yake yana da fa'ida sosai kuma bahi da wahalar haɗawa. A yau ƙoƙarin da Allah ya ƙoƙarin haɗa su, kowa ya mallaki wannan sirri ya yi sai amfani da shi, to insha Allah zai ji daɗin abin da yarda Ubangiji, da yarda Ubangiji zai gode ma Allah, zai ƙara yi ma Allah godiya sosai a bisa ni'imomi da godiya sosai ga Allah subhanahu wataala. Wannan sirri sirri ne da muka masa laƙabi da maƙiyinka ba zai iya yi maka asiri ba. To wannan sirri, kamar yadda muka ce maƙiyinka ba zai yi maka asiri ba, shine kamar misali mu ce ka fi ƙarfin maƙiyinka da yardar Ubangiji insha Allah. Wannan sirri kai tsaye za a iya amfani da shi insha Allah domin neman kariya, koko idan kana tunanin wasu abokan gaba suna bin ka, koko wani abu dai makamancin kana tunanin za a iya cutar da kai, to insha Allah shi wannan wurdi, amana shi wannan sirri rubutu ne ake yi kuma kai za ka yi, ma'ana kai za ka sha rubutun in dai maƙiyinka ne wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, dukkaninsu wanda ya kuskure yi maka wani sihiri ko wani jifa ko wani asiri, lalle sai wannan amana asiri ya kuma kansa, ma'ana duk nufin da ya maka na cuta zai kuma kansa da yardar Ubangiji. Wannan sirri sirri ne wanda insha Allah zai ba da fa'ida sosai kuma insha Allah ba da wahalar haɗawa. Ana rubuta wata aya ne a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan baya da haka akwai itace kwara ɗaya da ake haɗa da shi. Itacen ba zai yi wahala ba insha Allah, za a iya neman shi a kasuwa ko wanda suka san itatuwa daji su je su samo shi. Idan ko mutum bai san itacen ba, zai iya zuwa kasuwa zan masu sai da itatuwa aka sai tambaye su a bashi itacen insha Allah, sai haɗa da shi da yardar Ubangiji. In aka haɗa wannan sirri, za a sha mamaki da yardar Ubangiji insha Allah. Wannan sirri sirri ne wanda ana yin sa na tsawon sati ɗaya ne, kuma insha Allah za mu yi bayanin sa da kuma fa'idar sa da yardar Ubangiji insha Allah. To insha Allah wanda ya ƙudurci yin wannan sirri, to mutum zai shiga cikin wata sura cikin Alkur'ani mai girma, wata sura ta ke ce mata Washamsu. Wannan sura Shamsu insha Allah tana da ayoyi daga 1 kusan zuwa 15. To insha Allah a cikin aya ta 14 ayar take cewa bismillahir rahmanir rahim fakazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim fasawaha. To wajen wannan ayar sai ka zo karkenta so sai ka ɗauki wajen fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim fasawaha, iya na ake ɗauka, sai ka ma'ana idan ka ɗauko ayar ka ce fakazzabuhu fa aqaruha, sai ka aje wancan gefe, sai ka ɗauki ka fara rubutunka daga fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim fasawaha. Insha Allah wannan aya iya nan za a ɗauka insha Allah. Idan ka ɗauki iya nan kawai, to sai mutum sai ya rubuta, mutum da zai sami allo ne da tawadarsa, sai ya rubuta wannan aya iya nan kawai mutum zai rubuta. Za ka tsaya sai ka rubuta ta kafa 1000 insha Allah. Mutum zai rubuta ta kafa 1000. Wannan shine na abin da za a yi, kafa 1000 za a rubuta. Idan aka rubuta kafa 1000 iya ya kasance, idan aka rubuta sai a sa, ma'ana sai a samu ruwa babban, sai a samu ruwa a babban abu, mana daga nan sai ka wanke rubutun, ka samu wani babban abu ka wanke shi a cikin sa, ma'ana kamar dan abu mai girma ko dan barki ko dai wani kwano mai girma haka wanda dai ruwan zai kasance yana da yawa ne, ka samu haka mai yawa wanda za kuma ka rufe shi ruwan rubutun. Sai ka samu, ma'ana sai ka samu icen gawo ka sa a ciki, ma'ana ka sa a ciki. Idan ka samu icen gawo sai ka sa shi a ciki. Za ka iya idan za ka iya daka saka warbaɗa kamar ka sa garin sa ciki, za kuma ka iya sa za ka iya sa shi haka a ciki sai ya jiƙare haka dinga tsuma a ciki insha Allah. Wannan shine abin da za a yi duka duka wanda mutum ya yi. Ya idan ka samu wannan itace na gawo, wannan itace na gawo kamar yadda muka faɗa ba, wasu da yawa sun san shi, ana ce mai icen gawo, wanda suke zuwa daji, wanda kuma ba su zuwa daji za su iya zuwa wajen kasuwanni sai su tambaya insha Allah za su samu ina itace. Idan suka samu, in ka sa a ciki, mutum sai ya dinga shan, sai ya samu kofi sai ya dinga shan wannan ruwan rubutu insha Allah. Idan ya dinga shan wannan ruwan rubutu zai dinga sha shi kadai. Idan ya dinga sha shi kadai, sai mana sai kasance a kullum misali idan ya zo kwanciya bacci insha Allah ya gama dukkan wasu azkar na da wasu abubuwa da zai cikin dare, zai kwanta bacci sai ya samu wannan ruwa a kofi sai zuwa sai ya shafa jikin shi gaba ɗaya insha Allah. Sai dan shafa jikinsa gaba ki ko ina tabbatar ya samu insha Allah. Zaka iya samu wani ya shafa maka misali kamar a bayan ka inda bai samu ba. Idan kuma ba buƙatar haka, zaka iya samu ko da wani dan tsuma naka sai ka mai tsarki sai ka shafa haka jikin bayan. To kullum ka yi haka.
Insha Allah har tsawon sati ɗaya. To lalle duk wanda yayi wannan sirri, da yarda Ubangiji zai samu tsari sosai, zai samu kariya ga dukkan wani mutumi wanda ya izgilin jifarka ko yi maka wani asiri ko wani sihiri. Shi ko zai ta bushewa. Mana dukkan wanda ya maka wannan, ya ce zai maka wani sihiri ko wani asiri, to zai kasance zai ta bushewa yana lalacewa. Wannan dafa'i ne babba kuma mai sauƙin haɗawa, domin da yawa malamai sun sayar wa'innan sirrika kuma suna bayar da su ga 'yan uwa na kusa ne. To insha Allah mu ma kamar yadda muka samu wannan sirrika daga malaman mu, to insha Allah mu ma mun sanar da shi kuma ba da sarƙa ga yan uwa baki da insha Allah. Sai a ƙoƙarin aikata wannan sirri, kuma izinin wannan sirri insha Allah shine ya ƙoƙarin a yi sharing din wannan bidiyo da kuma liking din wannan bidiyo insha Allah, da kuma wanda suke baki a wannan gida su yi ƙoƙarin su mana danna mana alamar subscribing, domin ta haka ne insha Allah za mu samu damar kawo muku wasu bidiyoyi a nan gaba. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allah. Dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Abin da muka yi, za ku iya samu na a number waya a har kullum domin ku kira ko kuma ku magana ta WhatsApp a 09169020915 insha Allah. Za ku iya magana ta WhatsApp ko kuma ku kira insha Allah domin neman ƙarin bayani ko tambaya. Wannan shine bayani a bisa wannan. A subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.